Masha Allah, albishirinku mutanen jamhuriyar Nijar. Kyakkyawan yunkuri bisa kyakkyawan tsari, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta shirya tsaf domin buɗe majalisar dokoki.
Masha Allah, masha Allah, abu yayi daidai, abu yayi daidai. Wakilci a jamhuriyar Nijar yanzu National Assembly a buɗe take ga duk wanda zai ba da gudunmuwa, kuma an ba da sanarwa cewa duk wanda zai shigo wannan tafiya ya wakilci jama'arsa, to ya tabbatar zai yi aiki ne tsakaninsa da Allah, ba wai ya yi wa aljihunsa ba, saboda halayyar ɗan adam aka sani, wasu zaka ga a fuska za su nuna ma kamar za su yi aiki, nan kuwa aljihunsu za su yi. So ana jan kunne wa jama'a ne akan cewa duk wanda ya san zai iya ne zai fito, ba wai in ka san aljihunka za ka yi wa ba, baka jin kishin talaka. To wannan da kai ake, ana jan kunne ne ga mutane su fito su wakilci jama'a, musamman ma waɗanda suka yi gwagwarmaya. Amma wasu a jamhuriyar Nijar ɗin suna ta maganganu akan yadda za a yi a shawo kan abin, inda muka gano wasu yanzu mutane ana ta wallafa su a shafin TikTok da sauran kafafen yaɗa labarai akan su fito su ma su nuna za su iya yin wannan tafiya da za a yi a yanzu. National Assembly a buɗe take ga kowaye, duk wanda ya san ya cancanta to ya aza sunan shi, za a yi wannan tafiya da shi. Wannan jan kunne ne da aka kawo yanzu yanzu, don haka so a bi doka ya kamata saboda Nijar ta ci gaba. Amma menene ra'ayinka mai saurare akan wannan labari, akan wannan National Assembly ɗin da aka buɗe, inda muka ga 'yan gwagwarmaya suna ta ɓaɓatu, suna ta zance akan wannan abin da aka so a haɗafa? Menene ra'ayinka akan irin wa'annan? Saboda mun gano mutane irin su AA Abdulkadir, su ma Peace Ambassador, sun kawo ra'ayinsu akan to shikenan, tunda jama'a sun ce su fito, to su ma sun fito. Akwai dai mutane da dama da wannan bidiyon ba zai bar mu mu faɗo sunansu ba, amma a bidiyo na gaba za mu lissafo muku su dalla-dalla ku san su, saboda ku san wakilanku da za ku zaɓa, kuma ku tsaya ku duba a zaɓi cancanta, ba wai a'a ba cancanta ba. AMD TV Hausa ta ku ce.